Jama'a, halin da ƙasar Iraki take ciki a yanzu, kun san a cikin 'yan kwanakin nan babu ƙasar da Turawa da kuma munafukan Musulmai suka sata a gaba irin Iraki. Ba don komai ba, saboda so ake a yi amfani da gwamnatin Iraki a yaƙi wato mukawamai na Iraki, wanda musamman 'yan ƙasar suka fito suka ce ba su yadda ba. Sannan kuma hare-haren da aka kai musu ma suna gargaɗar gwamnatin cewa ta mai da martani. Idan ko bata mai da martani ba, to fa su idan aka wuce sati ɗaya za su ɗauki mataki, za su ɗauki matakin da ba zai yi kowa daɗi ba. Wannan cece kuce da 'yan ƙasa da kuma gwamnatin ƙasa ya jawo cece kuce, har firaministan da wasu makarrabai a gwamnatin, har da ma shugaban ƙasar, suna neman su yi resign su bar mulkin su. Wato Ali Alzaidi ya fito ya yi bayani, ya ce zai yi resign saboda shi yanzu haka yana cikin tsaka mai wuya. Abu na farko, ƙasar America da ƙasashen duniya, ƙasashen yamma da kuma munafukan ƙasashen Larabawa suna nan suna tilasta masa da cewa ya fito ya tabbatar da cewa mukawamai sun ajiye makamansu, ko kuma ko su ajiye makamansu, ko kuma su ko kuma ita gwamnati, ko kuma shi din ya je ya yaƙe su, ya ƙwace makamai a wajen su, ko kuma ya yaƙe su. A inda kuma suka dan bambanta, wato ta inda suka dan yi rashin hankali, isu ƙasashen yamman gabaki ɗaya suna ɗaukan ƙasar Iraki kamar ƙasar Labanan ne. Sannan kuma ita ƙasar Labanan daban take da ƙasar Iraki. Ƙasar Labanan akwai aƙidu daban-daban, musamman akwai Kiristoci wanda ana ganin ma cewa suna da majority sosai, ba za su kusan zuwa ɗaya da Musulmai. Kuma sannan a cikin Musulman akwai 'yan Shi'a a Labanan, kuma sannan akwai ahalin sunna. Wataƙila ma da su da 'yan Shi'a da 'yan ahalin sunna 50-50 ne, kusan rabi da rabi ne. Idan aka raba ta uku gabaki ɗaya, ba su da Musulmai ba idan aka ɗauki ƙasar Labanan, Musulmai ba za su iya aiwatar abu lokaci ɗaya kai tsaye kai tsaye kamar yadda Iraki take ba. Ita kuma Iraki da kuke kallanta, Iraki ƙasa ce wadda ƙasa ce ta mi zan iya cewa majorityn Iraki ga baki ɗayan Shi'a ne, yanda ƙasar Iran ne, sai dai ba za a rasa ahalin sunna da kuma sufaye a cikin Iraki ba. Amma majorityn gwamnatin ƙasar da kuma 'yan gwamnatin da kuma matasan ga baki ɗaya 'yan Shi'a ne. Sannan kuma sun ɗauki muradin siyasa ne sun ɗaura kansu saboda dai su fita a masifar da ƙasashen waje suka sa su, ƙasashen duniya suka sa su. To a wannan karan ana so a tilasta wa gwamnatin ta yi karfa karfa kamar yadda ake so a yi na Labanan. To na Labanan ma ba a ci nasara ba, barantana wannan. A cikin mutum 10, idan ka ɗauka mutum tara wannan duk 'yan Shi'a ne, mutum ɗaya ne zaka same shi sufi ko kuma ka same shi 'yan halin sunna. To a yanzu haka, saboda matsin lambar da gwamnatin Iraki take samu, saboda matsin lamba da suke samu a yankin Turai da kuma ƙasar American da kuma munafukan ƙasashen Larabawa, irin matsin lambar da suke samu, har suna ikirarin cewa za su yi resign. Idan kuma suka yi resign, ku tabbatar da cewa ƙasar Iraki za ta iya dawowa hannun 'yan gwagwarmaya. Idan kuma ta dawo hannun 'yan gwagwarmaya, to ku tabbatar da cewa ƙasar America da sauran ƙasashen nan masu goya wa ƙasar America baya ba za su bata ba. Za a koma yaƙin basasa dai, sai dai wannan yaƙin basasan yaƙin basasa ne wanda za a iya cewa gabaki ɗaya gwamnatin Irakin za ta zama ta 'yan Shi'a. Kuma ina so ku gane cewa gwamnatin Iraki ba kaman Yemen ba ne. Yemen a yanzu haka ita ma a kashi uku take. Akwai ɓangaren 'yan Shi'a wanda su suka fi ƙarfi kuma su ne masu mugayen makamai, sannan akwai ɓangaren ahalin sunna, sannan kuma akwai dai bangarori ƙwaya uku masu akwai masu samun goyon bayan ƙasashen Larabawa, musamman makotansu, amma wanda suka fi ƙarfin su ne 'yan Shi'a. To a yanzu ita Iraki ɗin da suka sata a gaba, lalle ilalla saboda ƙarfin da 'yan gwagwarmayar da suke samu da kuma ɗaurin gindi da suke yi da kuma ƙere-ƙeren makamin da suke zuwa su koyo a makociyarsu da kuma makamai da kuma canjin fasaha da ake samu, shine ake ganin cewa za ta iya zama barazana fiye da Labana, za ta fi zama barazana fiye da Yemen, za ta fi zama kuma idan aka kai aka kawo ma za a iya cure ta tsakanin Iraki da Iran ɗin gabaki ɗaya su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To a wannan abin da ke so in gaya muku shine, idan yau aka ce gwamnatin Iraki ta yi resign gabaki ɗaya, shugabannin kowa ya resign saboda ba su da ƙarfin da za su yaƙi wannan muƙawaman, sannan 'yan ƙasar ma ba za su bari ba. To duk lokacin da aka ce ko mukawamai sun karɓi ƙasar fa, to tamkar ta haɗe ne da ita da Iran. Sannan ku tabbatar da cewa fa akwai babbar masifa, akwai babbar bala'i. Shi yasa ga baki ɗaya yanzu hankalin duniya ya bar sauran ƙasashen gabaki ɗaya ya dawo Iraki. Wato ita ma Iraki fa za ta zama wani fage ne da kuma wani fili na 'yan gwagwarmaya da kuma fito na fito da azzaluman ƙasashe da kuma munafukan ƙasashe. To Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su idan masu shiriwa ne. Ubangiji Allah shirye.
Alhamdulillah jama'a.
Gidan talabijin na CBS na Amurka ya tabbatar ma manema labarai cewa ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila na shirin ƙaddamar da wani ƙazamin hare-hare akan ƙasar Iran da ya kama daga kan tashoshin wutar lantarki da kamfanoni na tace man fetur da ƙaddarori dai masu ƙarfin gaske, A tunanin gwamnatin Amurka, in ta kai wannan harin shine zai karya lago na gwamnatin Iran, kuma zai tilasta Iran dole ta dawo teburin sulhu da ƙasar Amurka, ko ku a'a, Iran ɗin ma ta faɗi gaba ɗaya. Wanda bayanan nan sun tabbatar da haka, kafafen yaɗa labarai banda CBS ɗin da dama sun buga, kuma an ce shugaba Trump na Amurka yana ƙoƙarin aiwatar da hakan cikin 'yan kwanaki 1 zuwa 2 masu zuwa, kuma baya son ɗaukar lokaci, abin ya ɗauki lokaci. Sai dai gwamnatin ƙasar Iran ta hannun minista harkokin wajen Iran Said Abbas Araghchi ya gaya ma gidan talabijin na Al Mayadeen English cewa duk wani hauka na ƙasar Iran, Amurka na da maganin shi. Duk wani hauka na ƙasar Iran, Amurka na da maganin shi. Kuma ya gaya ma gidan talabijin ɗin na Al Mayadeen English da Al'arabiya cewa muddin Amurka, sama da shekara 30 baya Iran na da wannan shirin a ƙasa, to muddin Amurka ta kai hari kan kadarorin man fetur da wutar lantarki na Iran, to duk wani kamfanin man fetur da ke Kuwait, da ke Bahrain, da ke ƙasa Haɗaɗɗiyar Daular Laraba, Saudi Arabia, da tashoshin wutar lantarkinsu da duk wani abu da suka mallaka, shi ma sai ya yi ƙasa. Yanda nasu ya ƙasa da Isra'ila, yanda nasu ya lalace, su ma haka za su lalata na ƙasashen gaba ɗaya. In na Iran ne kaɗai aka lalata, to duk wa'innan ƙasashen sai sun lalata, saboda Amurka na da hannun jari a ciki, kusan wasu ma da dama ita take da mallakin su. Saboda haka in ka duba tsarin nan da ake
Dama na gaya muku Isra'ila za ta kai ma ƙasar Iran hari, to ta tabbata. Yanzu haka Isra'ila da ƙasar Amerika suna shirin za su kai ma ƙasar Iran hari. Wannan harin kuma da suke shiryawa, za su kai shi ne zuwa nuclear power plant da duk wani infrastructure, wato abubuwan da ke da matuƙar mahimmanci a rayuwar ɗan adam na yau da kullum. Wato nuclear power plant shi ke ba ƙasar Iran wutar lantarki, irin su babban birnin Tehran, duka sun tsara za su zo su katse masu wutar lantarki, irin su bridge, irin su hanyar jirgin ƙasa da sauransu, makarantu, asibitoci. To nan ne su gama shirya su kai target. Iran kuma ta ce musu idan suka kuskura su aikata wannan kuskuren, to duk wani refinery da ke Gabas ta Tsakiya, duk wani refinery, kun san a kaf duniya refinery da aka fi ji da su, wanda su ne ke riƙe da kiɗin tattalin arzikin duniya kamar Gabas ta Tsakiya. Refinery na farko, refinery da ke ƙasar Saudi Arabia, Aramco, na biyu na UAE, na uku wato na Kuwait da su Qatar da su Bahrain da sauransu. Iran ta sha alwashi sai ta mai da su toka. Babu wani sauran daga kafa, sai ta yi rugu-rugu da su. Daga zarar hakan ta faru, kusan mene zai faru a duniya? To tattalin Amerika ya riga ya kare. Tattalin Amerika ya riga ya kare. Ni a tunanina ba za su kuskura su kai wannan harin ba. Saboda sun sha shiryawa za su kai hari, idan Iran ta barazanar ita ma za ta masu irin wannan ɓannan da za su yi, ke su fasa. Amma mu jira mu gani. Me ra'ayinka akai? Kana ganin za su kai harin koko za su tsorata? Allah ya sa mu dace.